To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Shu'aibu Shitu. Ana ce mani Muhammadu Maslaha.
Na'am.
Ni ne wato mataimakin mai ladabtarwa na biyu a jihar Katsina.
Na'am. To, ka san halin da Hizba take ciki a wannan lokacin a jihar Katsina?
Ƙwarai da gaske. Ana ta dambarwa na shugabanci wanda ya samo asali sakamakon fada da wasu 'yan Hizba ƙwara biyu suka yi, wanda waɗansu daga cikin 'yan Hizban suka ce ai wato suna ganin hukuncin da aka ɗauka bai yi ba. Wannan shine asalin matsalar da ya faru a Hizbance, wanda wasu suka koma gefe suka ce to su tun da haka ne, to su ma sun yi shugabancinsu. Sakamakon haka ya sanya suka tafi daga cikin shugabanni wanda suka samu goyon baya da wannan wato ainihin hanya da suka ɗauka, wanda wannan shine ya haifar mana da matsalar da muke ciki har zuwa yanzu. Abin zai zama abin mamaki ƙwarai a ce wa'yansu daga cikin 'yan Hizba babu wani mahaluki wanda yake malami ko kuma ainihin wato shugaba wanda zai iya tsawatar musu akan abin da suka ɗauka, tare da cewa ba tafarki ce ta gaskiya suka ɗauka ba. To amma Allah cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sanya abin da suka yi din ya yi tasiri, saboda ana kallon kaman dama akwai buƙatan a kawar da ita wannan shugabancin da ake kai a baya. Wannan shine a taƙaice. To, gaskiyar magana, mu kamar da yadda mutane suka sani, mun ba da ainihin wato lokaci tsawon kusan yanzu kamar wata 3 kenan ana ta wannan dambarwan. Kuma abin da muka sani shine akwai alkali Malam Hamisu Abubakar Imam, shine shugaban Hizba wanda muka sani, kuma shi ke kai har yanzu, tare da cewa duk wanda ya san hidimanmu to ya san cewa dama mu taimakon da muke samu daga wajen Ubangiji ne, sai kuma waɗanda muke tunanin idan har ta kama mukan je mu same su don neman gudunmawa don gudanar da ayyukan Hizba. To har yanzu dai kamar da nake cewa, Malam Hamisu Abubakar Imam alkali shine shugaban Hizba wanda mu muka yi recognizing, wanda muka sani ma'ana. Eh to, ai in suna da wasu hujjoji kamar yadda na faɗa maka wanda yake ya shafi wasu hujjoji a shari'a wanda ke bayyana cewa lallai ana amshe shugabanci daga hannun mutum saboda dalilan da suka kawo. Kamar yadda ka sani, an yi series of zama, mun zauna mu kaɗai, mun zauna tare da waɗansu malamai, mun zauna ofishin director SS, mun zauna da religious affairs, duk irin zaman da kake tunanin ya kamata a yi an yi. Kuma mu abin da muka ce shine a kawo mana bisa tsari na shari'a. Idan abin da suke zargi akan shugaban Hizba Malam Hamisu Abubakar Imam ya tabbata a shari'a, to mun ce mun gamsu, mun yarda malamai su zauna su duba. Mun yarda idan laifuffukan da ake zarginsa ya yi tare da ba a ba shi dama na kare kai ba, aka ce ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza, kuma a shari'a ta yarda a sauke duk irin wanda ya wani laifi, jaiz, mun yarda sai ya sauka. Tunda dama menene ake bashi? Albashi muke bashi ne? Ba mu bashi albashi ba. Wani abun da muke yi mishi wanda yake ta goma shine wanda zai ɗauka a Hizbance. Kuma kowa ya san Hizban nan, duk wanda ke Hizba a yanzu don Allah yake yin ta, ba kowa ake ba kwandala ba, tare da cewa ba dama ba mu bukatan kwandalan ko ba mu neman ta a wajen kowa. Abin da muke buƙata kawai, yaya za mu yi mu cike gurbin matsalolinmu da muke da shi na rayuwa tsakaninmu da Ubangijinmu. Wannan shine makasudin abin da sa muke yin Hizba. To babu laifi idan ya zamanto cewa an zarge ni akan abin da yake ko an zargi shugaba akan abin da muke yi. A wannan takarda da kaga mun fidda cewa mun sallami wayannan mutanen a Hizbance kuma su gaggauta maido mana da kayayyakin da yake hannunsu na Hizba. Wannan ba wani abu ne wanda yake ɓoye ko muke bukatan a ɓoye mana shi ko mu ɓoye ba. Abu ne wanda yake bayyane, domin mun bi duk hanyar da ya kamata mu bi don a samu maslaha a shari'a, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa sulhu khair. Duk hanyar da ya kamata mu mun bi. To Allah Ubangiji bai kaddara cewa wannan dambarwan ta kare ba. Saboda haka kuma tunda sun ja tunga sun tsaya kuma an rasa wanda zai musu magana, ma'ana an rasa mahalukin da zai musu magana a kalli abin bisa a mataki na shari'a, su samu kace to mun sallame su a Hizba. Kuma insha Allah akwai nasara wanda muke ganin za mu samu bisa ga sallaman nasu da muka yi. Tunda kamar yadda mutane suka sani, mu abin da muka yarda da shi shine tunda an samu matsala, to shikenan, ku zo mu kira waɗanda ake cewa shugabanni na ƙananan hukumomi guda 34 da mu shugabanni na jiha, mu zauna a tattauna, a kawo matsalolin wannan shugaban mu zuba su a ƙasa. Shugaban nan da ake magana, Alƙali Hamis Abubakar Imam, Allah ya sani mun san irin ƙoƙarin da ya ma ƙungiyar Hisba sama da shekara 20 da ta wuce. To in dai har ya zamanto babu riba irin wanda ake nema a wajen Ubangiji, ma'anar lada kenan, to kuma bai kamata mu soke shi ba. Tare da cewa shi ma mutum ne kamar kowa, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Babban matsalar da muka samu da su wa'annan da kaji mun ce mun sallama shine ku zo mu zauna da mu da ku da shugabannin ƙananan hukumomi guda 34, ku kawo abin da ke damuwarku wanda ta sa kuke ganin ya kamata a canza shugabanci, ku zuba su a ƙasa, mutanen nan su gani, mu ma mu gani. To shikenan sai a ce to kai in mata kama a yi ƙuri'a saboda kaza da kaza da kaza da kaza, mu kira 'yan jarida kamar yadda kuke magana ɗin, mu yi magana, mun samu shugaban Hisba Alƙali Hamis Imam da laifuka iri kaza kaza kaza, saboda haka mun yadda mun cire shi daga shugabanci. Jaiz ba a yi haka ba. Sai dai aka koma ana yin abun ya koma kamar wani irin siyasa na irin wannan gurɓataccen siyasan da ake fama da shi. Sai ya koma kawai sun ce yayi kaza ya kaza, to kuma sai aka koma ana bin ƙananan hukumomi. Sai a je Funtuwa zone, sai a kira karamar hukuma, shugabannin ba su zo ba, sai wasu su zo, sai a ce to ku sa hannu a nan wurin, duka kun yi mawaya'a, mun kori shugaba. Abin da ya dinga faruwa kenan.
Shi ko ita Hizbar ta ƙasa ta san da wannan haɗin?
Ƙwarai da gaske, dan a cikin takardar da kuke cewa kun samu din, na ga an yi mentioning cewa Hisba ta ƙasa ba ta yadda da wannan ba. Gaskiya ba ne. Mun yi zama da Hisba, wakilan Hisba na ƙasa sun zo yau, ina jin kamar sati ɗaya kenan, last week sun zo, kuma mun zama da su a wannan a nan bayan kwamfuta, bayan kwamfuta, masallacin Malam Abdullahi Filin Sanji. Mun zauna mun tattauna, sun ɗauki rahoton kowane ɓangare kuma sun tafi da shi. Babu wani bayani da suka zo da shi akan cewar wai ko sun amintu da koran wa'annan ko ba su amince da koran wa'annan ba. Babu wani bayani da ya tafi akan nan. Bal ma dai sai zaman da muka yi a ofishin darakta SS, wanda darakta SS ya fito clearly ya faɗi wanda suka kasa faɗi ma mutanen su, cewa yana so a yi maintaining shugabancin da ake da shi na baya, domin haifar da sabon shugabanci ya haifar da wannan matsalar. So kaga Allahu alam. To ai ni wannan kamar yadda kuka sani cewa wannan ba shine a ummul ba'isin a faruwan wannan matsalar ba. Wannan daga baya ne aka yi amfani da wata dama kuma aka shigo da su, wanda ina so barin yi maka kalma da Hausa. Duk wanda yake shugaba na addini ko na siyasa a jihar Katsina ko a ƙasa baki ɗaya, babu mutumin da za a ce mu ban taɓa ganin ko a nan in akwai wata ƙungiya da gwamnati ta taɓa ba mota wanda ta yi shekara 12 motan tana nan, a gaya mun shi wane ne shi. Ina ƙalubalantar kowace ƙungiya wacce gwamnati ta ba mota, motan ta yi shekara 12 suna hawa. Sai mana ya ba mu motoci kafin ya tafi. Aka zo aka yi bayan shi ma aka yi waye wannan gwamnan Masari. Yanzu Masari is living. Ya bayan ya shekara 8, shi ma ya ba mu a second tenure ɗin shi ne da ya hau. Ina tabbatar maka wayannan motocin da ake magana shekaran su 12 kenan. Sannan abin da zai tada maka hankali ya baka mamaki, ka gane cewa babu adalci a cikin wannan query din. Waɗanda suke cewa an canye motocin, tare da cewa barin musu adalci, a zaman nan na farko na ƙarshe sun ce su ba su ce shugaban Hisba ya cinye motoci ba, sun ce motoci sun salwanta ƙarƙashin jagorancinsa. Sun faɗi wannan maganar clearly. To amma ka kaddara abin da ya fi yawo a cikin kunnuwan mutane, an ce shugaban Hisba ya cinye motoci. Anya akwai hankali shugaban Hisba ya cinye motoci guda takwas shi kadai? Kuma duka ba ku san cewa shugaban Hisba ya cinye motoci ba sai da kuka samu saɓani da shi a duka duka ba a kwata biyu ko uku. Ni ina ganin akwai abin dubawa ga mai hankali kenan.
Ina motoci ya aka yi?
Su motoci akwai rahoto da muka fidda, wanda bayan sun rubuta wancan takardun na allegations, mun fidda jadawali da kuma duka bayanan waɗannan motocin da yadda suka kasance tun daga lokacin da aka ba da su har zuwa yanzu yadda nake magana. Kuma sun gani, mun ba su kofi, sun gan shi a hannun sauran shugabanni. Saboda haka in akwai tun daga nan kuma aka yi magana, aka yi da maganar motoci, sai ma aka yi ƙoƙari a yi bypassing maganar motoci da kuɗaɗen da ke hannun kowa. Wannan shine abin da ya tabbata. Saboda haka ni ina ganin idan yan jarida suna da lokaci suna iya ƙara komawa same su, ato kun ce kuna ta maganar motoci, amma kuma yanzu mun ji shiru. Domin yanzu ba ma ta maganar motoci ake ba, domin duk zaman da muka yi ba wani wanda ya kawo batun mota a ciki. Bal sai ma dai aka ƙoƙarin a kewaye maganar motoci, a dawo da asalin gundarin abin da ya haifar da problem din. Kuma akwai kalmar da ake cewa, zaka suna cewa shugaba shi ya sauka da kanshi.
Ya kamata mu sanya mu wannan maganar adalci. Abin da shugaba ya ce, waɗanda na hukunta mutum biyu, da shugaban ƙaramar hukuma da sakatarensa, tunda kun ce ba ku yadda da sauke shugaban ƙaramar hukuma ba, na dakatar da shi wata 6, na sa mataimaki na ya riƙe ƙaramar hukumar har sai an yi gyara akan abin da muke ganin barna ne, wanda duka kun san wannan barnan. To tunda kun ce ba ku yadda ba, to ni na ajiye nawa shugabancin har sai lokacin da na ɗiba musu wata shidan yayi. Ma'ana tunda shi ba ku da dakatar da shi wata 6, to ni na dakata wata 6. Sai kuka ce kuma ku ba ku da dakata wata 6, sai ku sauke shi gaba ki ɗaya. Kuma ku ce an bar ƙungiya babu shugabanci, wannan ba gaskiya ba ne. Bayan da shugaba ya ce shi ya dakatar da kanshi har sai bayan wata 6, mu mun zauna mun ayyana shi sakatarensa a matsayin shugaba wanda zai riƙe har sai wannan dambarwan ta ƙare. You just go ahead, kuka ce ai ku a'a, kawai kun je kun yi shugabancin ku. Wannan shine matsalar da ke faruwa.
Daga ƙarshe, ina mafita?
To mafita a yanzu da nake muku wannan maganan, a bisa ƙaddarawan Ubangiji, shugaban ƙungiyar Izala kuma Board of Trustee na ƙasa, Sheikh Malam Yakubu Musa Hassan Katsina, ya ayyana cewa zai zauna da wannan ƙungiyar da dama an samu delay because ya yi wannan maganan tun kamar sati 9 da suka wuce. Amma Allah cikin kaddarawansa ya ce gobe Lahadi da ƙarfe 1 na rana, da izinin Allah, za mu zauna da shi a Kandahar, ma'ana duka ɓangarorin guda biyu da suke jayayya, za mu zauna da shi a masallacin Kandahar nan Ƙofar Kaura. So muna kuma sa rai da ƙarfin ikon Allah, tunda dama kusan mun kalli rashin sa bakin mutane ire-irensa ya ƙara dagul al'amarin. To amma tun da yanzu ya ce zai yi magana, muna sa rai cewa da ƙarfin ikon Allah wannan al'amari zai zo ƙarshe.